Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 26. Cika ji, jan dankalin ne. Iri ɗaya ne fa da wancan, kawai wannan ya fi zaƙi. Ganin ya kalle ta yasa ta ce, "Don Allah ka cika ji, dankali ne fa, ba shi da nauyi." Sai ya karɓa, ya ci, ya masa daɗi. Dan da ta kwashe sai ta ƙara mai, ta barbaɗa magi da ɗan yaji, ta yanka albasa ta rufe shi, sai ƙamshi yake. Ba ta ko tambaye shi ba bayan ta haɗa shayin, ta zuba masa dankalin. Yau ya zauna a falon, ya sha shayin suna kallo tare. Kuma da ya gama ci, haka ya sako ƙasa suka zauna da laptop ɗin da ba ma karɓa yake ba yanzu, ko yaushe tana wajenta. Faɗa na biyu. Da daddare ne ranar wajen ƙarfe 8, ta gama maimaita duk wani abu da ya koya mata a satin kan wasu hotuna. Sai kawai ta ji tana so ta yi abin da bata taɓa yi ba. Buɗe tarin folders ɗin da ke cikin laptop ɗin, tana kallon hotunan cikin kowace folder. Ta buɗe wajen guda huɗu, sai kawai ta yi scrolling ƙasa. Idanuwanta suka tsaya kan wata folder da aka rubuta Vitamia a jiki. Sai ta ji tana so ta buɗe. Hotuna ne a ciki sun fi guda 100. Ta buɗe na farko, zuciyarta ta yi wata irin bugawa. Ita baƙaƙe ba kyau suke mata ba, amma wannan baƙar ta mata kyau. A kallon farko da ta yi mata tsaye cikin shigar riga da wando, ta saka hannuwanta a kumatu ta yi dariya, har fararen haƙwaranta sun bayyana, ta yi mata kyau. Da ta danna na gaba ma ita ce. Kusan hotuna 20 sai ka ce an yi mata dole. A na gaban ne ta yi zaton ma miƙewa ta yi tsaye, saboda ita da Haris ne, tana kwance a jikinsa suka ɗauka. Ta ga hotuna sun fi 10 duka babu inda ba ta manne da Haris. Ko ita bata taɓa rungume shi haka ba. Sai nan farfashi take, lokacin da ta buɗe wani hoto ta yi tsaye a kan shi. Haris ɗin ne riƙe da hannuwan Aise, irin riƙon da yawa nata hannun. Haka kuma ya kai bayan hannun nata ya sumbata irin yadda ya mata. Ta tabbata tararin da take ji, inda wani na tsaye kusa da ita, wataƙila da ya ga hayaƙin da take fitarwa. A lokacin ne Haris zai sallama ya shigo gidan, dan ya fita ne. Kuma sai ya zagayo, yadda ta ɗago ta kalle shi da idanuwanta da suka canza kala ya sa shi kallon sikirin ɗin laptop ɗin. Wani yanayi ya saukar masa, wani abu da yake ta dannewa, wani abu da baya so ko a mugun mafarki ya gani. A tunanin shi shi ma dannewa yake. Ai sai da wani ƙato, ai sai a yadda suke a hoton nan da wani. Wace ce wannan? Ta tambaya muryarta na fitowa kamar an ja kwano a ƙasa. Ai sai, ya amsa a hankali. Sai wani abu ya gilma a Maryama. Ita ce ta ga sunanta a jikin yatsan shi a asibiti. Aise, ita ce kuma suke ta ƙaƙamar juna. Ita ce yake ta dakon hotunanta kala-kala. Wace ce Aise? Ta sake tambaya ba tare da ta kalle shi ba. Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba, sai kuma a hankali ya ce my ex. Da wani irin yanayi, wai yau shi ne yake kiran Aise da ex ɗinsa, tsohuwar budurwarsa. Har sun faru sun ƙare. Ashe za su ƙare shi da ita? Tsohuwar budurwarka ba tsohuwar matarka ba? Tsohuwar budurwarka ita ce kuke aikata wannan zunubin kuma har ka adana? Akan me? Saboda me? Ta ƙarasa tana kallon shi kamar za ta rufe shi da duka. Ta kai bayan hannunta tana dirje shi a jikin siket ɗinta. Tana so ta goge sumbar da ya mata da wannan bakin nashi da ya je ya sumbaci Aise. Da baƙin bakin shi. Kuma akan idonsa ta yi baya ta rufe folder. Kafin ya hangi za ta danna delete. Bai san lokacin da ya ƙaraso yana riƙe hannunta ba. Ka sake ni. Ajiyar me kake musu to? Ka sake ni in goge. Ta sake faɗi tana kicini ya ƙwace hannunta. Sai ya ɗauke laptop ɗin daga cinyarta yana rufe ta. Ta kuwa miƙe tana kai mata wawura ita ma. Da ya janye hannun shi sai kawai ta saka nata duka biyu ta hankaɗe shi. Abin ya zo masa a bazata har sai da ya baya. Kuma ga maɗaukakin mamakinsa sai kawai ta ɗan ware ƙafarta tana dunƙule hannuwanta kamar wadda take a filin dambe. Maryam, ya kira da murmushi kafin dariya ta ƙwace masa. Dan ba za ki da ni? Cikin harzikar da ta yi, hawayen bakin cikin yadda ya haɗa ta da ƙirjin da Aise ta gama kwanciya a jiki ta ce masa, eh ɗin, kuma ko da kake ganin kafi ni girma ba a nan abin yake ba. Ya girgiza kanshi kawai mamakin ta na ƙara kama shi. Sai kawai ya juya da niyyar tafiya da laptop ɗin a hannunsa. Ya ji ta kawo ƙafafuwansa wawura.
Na rantse sai an goge hotunan nan. Duka sai an goge su. Ya kasa daina dariya. Faɗi yake, ki sake ni Maryam. Wai sai kin kayar da mu? Me haka? Ina ruwanki da hotuna na? Me yasa zan goge? Tana kaiwa kafafuwansa duka take faɗin, da ruwana. Ka aikata haram. Wallahi mu'allim ɗinmu da zai ganka sai ya maka wa'azin 'yan wuta kala-kala. Ƙoƙarin ɓamɓare ta yake amma ta ƙi. Sai ƙara riƙe shi take tana so ta kayar da shi. Shi yasa ya sa ƙarfi ya ja baya, ya ajiye laptop ɗin da ta sake shi da sauri za ta ɗauka. Ya kama ta yana janyo ta baya. Da ta juya sai kawai ta kama shi da damba na gaske da duka da ƙarfinta. Me yasa ma za ka sumbaci hannuna da baƙin bakinka? Cewar Maryama wasu sabbin hawayen baƙin ciki na zubo mata. Ya ji abin da ta ce, sai ya mata wani irin riƙo da ta kasa ko motsin kirki. Lokacin ne kuma ya wani abu da ya kashe Maryama jiki, ya sumbace ta, ko ta ce ya iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen ganin sun yi musayar laɓɓan ma gaba ɗaya. Yadda duk ta so ta kasa ƙwacewa, sai da ya gaji ya sake ta dan kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni, Ganja ni kaiwa haka? Take faɗi tana mai da numfashi. Bakin nan fa ta gan shi ɗazun wajen kunnen Aise, daidai bayan kunnenta. Bakin shi, wataƙila ma da sauran dauɗa a wajen, tunda ba gane dauɗa baƙaƙen mutane ake ba. Nan ya danƙara leɓensa ya kwaso dauɗa kala biyu, ta Aise ɗin da kuma ta zunubi, sannan ya zo ya manna mata a nata bakin. Ni Ganja! Ta sake faɗi wani abu na tsirga mata. Tabbas ya gama cutarta. Ba ta jin ya istighfari, balle ya wanke masa dauɗa ɗaya. Shi ne ya danƙara mata akan nata leɓen? Wannan baƙin bakin kasa akan nawa? Ya ɗaga mata kai yana murmushi. Ki kula da ni, ki ga wajajen da adadin bakin nawa zai taɓa a yau, da baƙin nashi da komai. Ta ji hawaye sun zubo mata, sai kuwa ya tako yana riƙo ta. Ka sake ni, wallahi ka sake ni, ka daina taɓa ni da hannuwanka. Jikinsa ya jawo ta sosai. Ganja ba na so, ba na so. Da haka kawai ya ji yana so ya sake sumbatar ta. Bai san me ta ci ba kafin ya dawo, ko menene yana da yaji. Akwai sauran ɗanɗanon a bakinta. Ɗanɗanon da yasa yake jin son ya ci ko menene. Sai dai in ya sake koma ba lalle ya iya mallaka kansa ba. Kawai sai ya sumbaci gefen wuyanta yana sakinta. Ni ko? Ta sake faɗi cikin yanayin nan da yake jin yana saka wasu notuna kwancewa a bayan kanshi. Ya girgiza kai yana kallon yadda take goge wuyan nata. Ya yi dariya, ta jinjina kai tana sake matso hawaye. Sai kawai ya ɗauki laptop ɗin ya wuce, yana barinta a wajen da tarin takaicinsa. A ran shi yana faɗin wai da akan ta ga hotunan shi da Aise? Akan ya sumbaci Aise? Ta san ya inda bakin shi ya je kuwa? Firij ta buɗe, ta yanko kek ɗinta ta ɗora a plate, da ta koma falon ta zauna, don da kallo take dama, sai ta dinga kallon kek ɗin. Kairi ce ta aiko mata da shi har guda uku. Idan kuma aka ce tun wancan birthday ɗin nata take ta tara kuɗin, ba za ta musa ba. Dan da ita Kairi ta fi gane ta sai kowane irin kek ne a inda ta saba siya. Kuma sai ya watanni ko ya firij yake da sanyi bai lalace ba. Gashi babu ha'inci. Haris kanshi ta yi mamakin da ya kusa cinye guda ɗaya shi kaɗai, da kanshi yake zuwa ya ɗiba. Kuma da yake ta ga wanda ya fi so ɗin, chocolate cake ne, ita ma shi ta fi so. Fushin da take bai hana ta bar masa shi ba. Da yake shi ya je tasha ya karɓo mata saƙon, ko da kai da ta kira ta ranar ta ce mata ki bani lambar mijinki. Babu wani tunani ta tura mata. Da ya kawo sai da ya ce mata yau ne birthday ɗinki? May 3rd? Ban sani ba, me yasa biki faɗa min ba? Sai ta share shi tana faɗin tunda ka san na ai sai ai lafiya lau. Ya girgiza kansa ba tare da ya ce mata komai ba, ya wuce ya ƙyale ta. Kawai ta rasa yadda za ta yi ne. Ko zuwa ya gifta ta gabanta sai ta dinga hango shi da Aise a jikinsa. Idan hannunta ya riƙe ma sai ta ji kamar akwai sauran wani abu na Aise a jikin nashi hannun da ya haɗa ya riƙe da shi yana shafa mata. Ranar da ya sumbace ta bata san adadin brush nawa ta yi ba. Sai da dadashinta ya dinga zafi, ko baccin kirki kasawa ta yi a rana. Da ta rufe idanuwanta sai ta hango shi da Aise, sai wani abu mai kama da zazzaɓi ya rufe ta. To kai da ta ga ta ƙwallafa rai akan wannan saurayin nata bayan ta ce yana da mata, ya za ta yi? Anya ita za ta iya auren mai mata kuwa? Wataƙila idan ita ce za ta shiga za ta samu sauƙi. Amma tunanin a ce wata ce za ta shigo mata gidan miji, sai take jin jiri daga kwancen da take. Ko da Hajja take yawan magana akan kishinta tana ce mata Maryama, idan kin yi sallah ki dinga addu'a kin ji? Ki ce Allah ya sassauta miki kishin nan da kike da shi. Allah ya sa kare ya zame miki halaka.
Allah kar ya jarabce ki ta sanadin shi. Tana yi ɗin, duk da ba ta gane dalilin da yasa Hajjan take yawan ce mata ta dinga yi. Ita wani kishi ne da ita? Dan ba ta son wasu su ƙwace mata ‘'yan uwa? Ba ta so ta ga suna fifita soyayyar wasu akan tata? Ko dan gaba ɗaya ma so take su tattara duk wani so da suke da shi akan ta ita kaɗai? Laifi ne? Amma a ranar da ta ga hotunan nan, ta gane ɗaya daga cikin dalilan da yasa Hajja ke saka ta yin addu'ar. A haka ma tana jin dan ba auren soyayya suka yi da Haris ba. Ita ba son shi take ba, amma ai mijinta ne. Nata ne. Ba ta son kowace mace a kusa da shi tunda nata ne. Babban abin da ya mata tsaye ma da ya ƙi goge hotuna. Me yake da su? Me zai yi da su? Saka su yake a gaba yana kallo mana, yana ɗebe kanshi kewarta. Wani tunani ya bata amsa, wanda ya sa ta tashi zaune daga kwanciyar da ta yi. Wurin da ya shigo gidan ma ya ganta tana cin kek ɗin. Ta san dan ta yi magana ne ya sa shi ɗaukar plate ɗin, yana kuma gutsira da cokalin da yake ciki. Sai ma ya shige da shi ɗaki. To ta san daɗi ya masa, shi yasa yake ta ƙara ɗiba. Wai Maryam, ni kika daina yau magana? Tambayar da ya mata kenan da safe. Ba ka ƙi goge hotunan ba? Ka fi so zunubin ka ya dinga ƙaruwa duk kallon da kake yi? To ni me kake so in ce maka? Shi ne amsa da ta bashi kamar za ta tashi ta mauje shi saboda takaicin da ya cika mata ciki. Wucewa ya ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Bai dawo gidan ba sai bayan magariba. Yana ta shige da ficensa yana ɗaukar wasu manyan abubuwa da suka yi mata kama da frames, amma an naɗa kowanne da takarda ta yadda ba za ka san menene a ciki ba. Ita dai sallar isha ta gabatar, ta ci abinci, ta yi zamanta a falo. Duk da kallon ba sosai take fahimtarsa ba. Kunnuwanta da hankalinta kacokan yana dakon fitowa Haris ne. Ta san zai zo ya haɗa shayin da ta daina haɗa masa. Tana jin buɗe ƙofarsa da ya fito, ba kicin ya ba, nan falon ya zo ya same ta kan kujera, ya kama hannunta. Ta yi ƙoƙarin fusgewa, amma riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Shi ya sa ta haƙura ta miƙe kamar yadda yake so. Jan ta yi har ɗakinsa. Da farko dariya ta bashi. Har ya kwanta ranar dariya ya dinga yi na ƙarfin halin Maryama da kuma rikicinta. A gefe ɗaya kuma akwai wani abu mai nauyin gaske da ya danne masa zuciya da wannan hotunan nasu da Aise. Kuma sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya kalla. Abin da ta ranar da ya baro Italy bai ƙara barin kanshi ba ya kuwa kasa bacci saboda yana tunanin za ta kwanta a jikin wani ba shi ba. Wani daban zai riƙe ta. Hannuwan shi zai je har inda nashi a mafarki kawai suka taɓa kaiwa. Amma wannan shirin da Maryama ta tsiri masa sai ya dame shi, ya hana masa sukunin kirki. Da ya fito take tsuke gidanta da take a wargatse, kamar da gangan take saka hannu take hargitsa ta. Da in ya kalla ya dinga lissafin yadda zai sa hannun shi ya gyara mata gashin kenan. Wani lokacin kuma baki take murguɗawa. Inda ta san yadda yake ƙoƙari wajen riƙe kanshi idan ta yi haka, da ta taimaka masa ta daina. Ko ta harare shi kamar idanuwanta za su faɗo. Ki haɗa min shayi, ya ce mata. Ta murguɗa bakinta tana gyara kwanciya. Kuma ya jira ya kai minti 30, da ya fito ma bata falon, sai shi ya haɗa da kansa. To tun shekaran jiya ma ruwan zafi ne a flask ɗin. Zallar ruwan zafi babu komai. Babu wannan spices ɗin masu ƙamshi da ta saba saka masa da ɗanɗanonsu. Yau kam ya gaji da fushin, ya gaji da rikicinta. Har ɗakin shi ya ja ta, ya ɗauko laptop ɗin da take a kunne, ya zauna da ita a gefen gadonsa yana jin yadda take mai da numfashi. Kan cinyarta ya ɗora laptop ɗin, da ta duba sai ta ga yana kan wannan folder ɗin. Folder ɗin hotunansa shi da Aise. Ki goge da kanki. Ki goge ki daina min rigima, Maryam. Ta yi masa wani kallo. Bayan ka gama yin copying a wani wajen? Shi ma kallon nata yake. Tunanin copying ɗin ko kusa bai zo masa ba. Ya so ya goge da kanshi ne, amma ya kasa. Shi ya sa ma ya je ya janyo ta. Ganin hotunan wahalar masa da zuciya suke ba kaɗan ba. In ta goge ɗin za ta taimaka masa. Me yasa zan yi haka? Ta janye idanuwanta daga cikin nashi. Su kaɗai ne, babu wasu ko a ina. A yanayin muryar shi ta karanci gaskiyarsa. Yatsanta har rawa yake lokacin da ta goge. Ta koma recycle bin kamar yadda ya nuna mata, ta bi ta goge can. Shikenan? Ya tambaya. Ta tsinci kanta da ɗaga masa kai. Dan wani abu da ya danne mata ƙirji ne ya ɗaga. Tana gogewa ta ji kamar iska na shiga ƙofofin jikinta da bata san lokacin da suka toshe ba. Zan sami shayin yau? A kunyace ta yi murmushi. Bari in haɗo maka. Ya sauke numfashi mai sauti. Da sauran kek ɗin nan akwai, don Allah.
Zan kira a Dakairi sai mu ƙara siya. A yi mana da yawa ko? Kai ta ɗaga masa tana rufe laptop ɗin ta ajiye haɗi da miƙewa. Kicin ta nufa, ta ɗan ɗauki lokaci saboda sai da ta dafa shayin. Da ta kawo masa ya karɓa, ya sake juyawa, ƙamshin ya dake shi. Na Allah kuma ya faɗa kada ki dinga hana min shayi. Ko ki dafa min irin wannan sai in haɗa da kaina. Yadda ya magana sai ya bata dariya. Kin ji? Ta ɗaga masa kai, ta kama hannun ƙofar ya ce mata ina za ki je? Da mamaki ta kalle shi. Kallo nake yi. Da siga umarni ya ce no, ki zauna. A nan. Ki zauna in sha shayi sai mu editin wasu hotuna. Ganin tana kallon shi ya sa shi ya ɗan ƙanƙace mata idanuwansa yana ɗora da please. Ba ta yi musu ba, ta san kan gadon shi zai zauna. Ita sai ta zauna a ƙasa kan kafet ɗin ɗakin, yadda ta saba in dai ta shiga. Sai dai shi ma ya biyo ta ƙasan yadda ya yi yanzu. Ya gaji da mata tayin ta zauna a kan gadon. Yana shan shayin yana nuna mata hotuna a ɗaya laptop ɗin shi. Na biki ne, daga ganin bikin kuma ka san na masu hannu da shuni ne. Sai kallo take. Su dai masu kuɗi komai nasu ya fita daban. Komai nasu a tsare. Dina ce, kaf babu wani da ya kamar bai kamata a ce yana wajen ba. Haka shigar kowa ta burge. Su masu kuɗi sai kaga dina ɗinsu ta yi kyau. Tunda ba su da dangi 'yan ƙauye da za su zo su ɓata wajen. Dariya Haris suka ce miki, akwai wanda ba su da ƙauye ne? Da ɗan kalle shi, kuma kuna da ƙauye ne? Idan ma suna da shi, shi bai san shi ba, bai taɓa zuwa ba. Rayuwarsa duka tsakanin Kaduna, Abuja sai Maiduguri ne, sai kuma Kano yanzu. Shi yasa ya zaɓi ya amsa mata da wata tambayar. Ke ba ku da su? Ai kuwa da sauri ta ce muna da su fa, da yawa sosai, sai dai suna da kirki. In za su zo gida, za ka ga sun kawo mana abubuwan ƙauye da yawa, har da su goruba ma suna kawo mana. Ya yi shiru yana tunanin yadda ita gorubar take. Yana jin ta, amma baya jin ya taɓa gani. Da ya gama shanye shayin, sai ya tashi ya fita da komai da kansa, ya bar Maryama a ɗakin. Lokacin da ya dawo ya zo sai ya ce mata, kina ta fushi da ni, baki bari na taya ki murnar birthday ba. Shekara nawa kika cika? Ta gyara zamanta. 17. Ya kalle ta kamar bai yadda ba. Anya, ba 15 ba? Da sauri ta ce 15 kuma? Haba dai. Ni da na wuce rabin 30 yanzu? Ina fa kusa da 20 ne. Lissafin nata ya bashi dariya. Da zan baki gift, amma na fasa. Ladan dafa min tsuran ruwan zafi da kika yi jiya da shekaran jiya. Ashe ya kula. Ta yi ne don yi mata magana. Ganin shi ma ɗin ya share ta yadda ta share shi a kwana biyun, har kek ɗin ta so ta cinye, mai chocolate ɗin, amma sai ta kasa. Yi haƙuri, ai mun shirya yanzu. Ina gift ɗin? Menene? Don kuwa tana son kyauta. Tana son kyautar ba zata matuƙa. Ai na fasa. Wannan magiya yake son ya ji ta yi, kamar yarinya 'yar shekara 4 in tana so a yi mata abu. Kyau take masa. Ya so ta riƙo hannun shi da kanta, yadda take idan tana roƙonsa abu. Amma ba ta yi ba. Ya kasa ci gaba da haƙuri ya ce mata ga su can, tashi ki ɗauko. Wannan frames ɗin ne da ya shigo da su yau. Guda 10 ne a yadda Maryama ta lissafa su bayan ya nuna mata. Sai dai manya ne, duk ya jingine su da bangon ɗakin. Ta ji da nauyi, maimakon ta ɗauka ta kai inda yake, sai kawai ta tsuguna a wajen. Ta janyo ɗaya ta fara yaga takardar da aka naɗe shi da ita. Hotonta ne da kanta babu kitso. Ta kwance ranar, ta ji ƙiwe zuwa salon su wanke mata su mata wani kitson a can yadda take yi, sai kawai ta wanke shi a gida. Da yake a cike yake sosai, ta kasa tajewa da kyau. Da ya bushe sai ya mata tudu. Abaya ce a jikinta baƙa, ɗan kwalin abayar ne ta ɗaura ya zame. Sai ta bar shi kawai ta ɗauki wata farar hula da ita ma ta dinga zame mata saboda mai santsi ce. Ga gashin nata a ciki. Haris ya dawo daga aiki ne ya zauna a falon. Ita waya take danna tana amsa saƙon Kairi. Ko kaɗan bata ga lokacin da ya ɗaga kyamara ɗin da ya fito da ita yana wasa da ita ba, balle ta sanya mata hoto. Ya yi kusa dai da yadda ƙafafuwanta ne zuwa sama. Gashi da girma, har tana iya ganin ƙwallon da ta saka a ranar ya fito raɗau da shi, duk da ya saka shi a black and white ne. Ba ta jin ta taɓa wani hoto da ya mata kyan wannan. Ita ce dai a jiki, amma ta kasa daina kallo. Da kyar ta ajiye shi a gefe a hankali, kamar mai tsoron wani abu ya same shi. Sai ta ɗauko wani ta buɗe. A kwance take a kan kujera one seater.
Ta saka hannunta ta rufe idanuwanta da shi cikin sa rage wa kanta hasken ɗakin don bacci take. Ɗaya hannun ma ta ɗora shi akan wannan ɗin. Shi kana ganin alamun kanta da wani sashi na fuskarta, amma hannuwanta su suka cika hoton. Kuma ta kula da muhimmancin da ya bayar wajen editing ɗin hannuwan nata. Kamar mai son fito mata abin da bata taɓa gani ba. Haka ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana buɗewa tana kallo, tana son karantar labarin da ta ga kamar kowane hoto yana son bata, amma ta kasa. Haris kuma ita yake kallo, yanayinta na yi masa daɗi har zuciyarsa.
Wai idan aka ce wa mace tana da tasiri akan mijinta fiye da kowa, sai ta dinga ganin kamar wasa ne. A duk inda aka ce yau wannan matarka ce an ɗaura maka aure da ita, to tana da wasu tasiri a kanka wanda ko mahaifiyarka ba lallai ta samu wannan tasirin a kanka ba. Tana da damar tarbiyyantar da kai, tana da damar koya maka abubuwa da dama saboda wannan tasiri da Allah ya sa a cikinta ta dalilin aure, darajar aure. To, amma duk da haka sai ku ga wasu matan sun bar mazajensu suna abin da suka ga dama. Ko da yake su kansu ba su ɗora kansu akan hanyar daidai ba, balle su ƙoƙarin ɗora mazajen nasu. Ta, ga dai auren Haris da Maryam nan, inda ba a taɓa zato ba, nan yake dosa. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.